نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
يومنا 4 ga watan Ramadan, hijira 1447, wanda ya zo 21 ga watan 2, 2026. Allah cikin ikonsa ya ba mu dama, ya ba mu zarafi, ya amince, ya yadda bisa ƙaddarawarsa mun dawo domin ɗorawa daga inda muka tsaya a waccan shekara ta 1446 ta 2025. Muna fata abin da ya faru a tsawon wannan shekara na ayi na waɗanda suka rasu da waɗanda suka samu canji a rayuwa, muna roƙon Allah, muna tawassali bi asma'il husna wa sifatil ulya, Allah ta'ala ya ji kandu waɗanda suka rasu, wanda suke da rai kuma da mu baki ɗaya, Allah ya sa mu yi kyakkyawar rayuwa, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa mu cika da imani. A darasinmu inda muka tsaya a waccan shekara, mun tsaya a aya ta amma an faƙatun min nafaqatin ko? Mun tsaya a aya ta 270 a cikin Suratul Baqara, aya ta 270, a nan muka tsaya a waccan shekara. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه، وما للظالمين من أنصار. إن تبدوا الصدقات فنعما هي، وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم، ويكفر عنكم من سيئاتكم، والله بما تعملون خبير. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء، وما تنفقوا من خير فلأنفسكم، وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله، وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin waɗannan ayoyi da aka karanto mana a wannan shafi suna bayani akan falala na ciyarwa da ba da tallafi da gudunmawa da taimako domin raya addinin Allah da kuma raya bayin Allah. Duk inda ka ji Allah ta'ala ya ce a saka kuɗi ko a ba da kuɗi ko a kashe kuɗi ko a fito da kuɗi a yi wani aiki, in ka lura da kyau za ka ga wannan kuɗi ko wannan aiki yana komawa ne imma zuwa ga ɗaukaka addinin Allah ko kuma raya bayan Allah. Allah ta'ala a cikin wannan aya ta 270 ya gaya mana wasu manya-manyan hukunce-hukunce guda biyu. Na farko hukuncin ciyarwa, na biyu kuma hukuncin bakance da alwashi. Allah ta'ala ya ce wa ma anfaqtum min nafaqatin, abinda kuka ciyar na ciyarwa, kowace irin ciyarwa, komai yawanta, komai kankantanta, ko a fili ko a ɓoye, ko ta fuskan wajabci ko ta fuskan mustahabbanci, to Allah ta'ala yana sane da wannan. Au nazartum min nazarin, ko kuma kuka yi bakance daga alwashi, kuka ɗau alwashi kuka yi bakance, to Allah ta'ala yana sane da wannan alkawari da wannan bakance da kuka ɗauka da wannan alwashi. Fa inna Allah ya alamuhu. Allah ta'ala yana da cikakken sani tun kafin ku yi, kuma yana da sani a lokacin da kuka yi, kuma yana da sani bayan kun yi. Allah ta'ala ana siffanta shi da ilimi na ya'lamu ma kana wa ya'lamu ma yakunu wa ya'lamu ma lam yakun law kana kaifa yakun. Allah ta'ala ya san abu kafin ya kasance, ya san abu a lokacin da yake kasancewa, kuma ya san abu kafin ko lokacin da yake kasancewa, ko ma wanda bai kasance ba da dalilin rashin kasancewarsa. Allah ta'ala ana siffanta iliminsa ta fuskoki guda 13. Allah ta'ala sai ya ce ya alamu ma kana wa ya alamu ma yakunu wa ya alamu ma lam yakun. Allah ta'ala ta wannan fuska guda uku ya san abin da ya kasance, abin da ya zu, ya san kuma abin da zai kasance a gaba. Sannan ilimin Allah ta'ala yashmal al-mumkinat wal mustahilat wal ja'izat. Wannan kuma guda uku, Allah ta'ala ya san duk wani abu mai yiwuwa, Allah ta'ala ya san abin da ba zai yiwu ba da dalilin rashin yiwuwarsa, Allah ta'ala kuma ya san abin da wato mai yiwuwan yiwuwa. Allah yana cikin ilimin Allah.
Sannan ta fuskan fili da ɓoye ana siffanta ilimin Allah da ya alamu zawahira wal bawaɗin. Allah ya san duk abin da yake fili, Allah ta'ala ya san dukkan abin da yake ɓoye. Sannan a haɗa bi kulli shay'in ilma, ilimin Allah ta'ala ya yalwaci, ya game, ya haɗe da dukkan komai da kowa, yana cikin sanin Allah ta'ala. Sannan ilimin Allah ta'ala ana siffanta shi da jahilci bai gabace shi ba, ko mantuwa ba ta riskarsa. Kuma ana siffanta ilimin Allah ta'ala da ba shi da iyaka. Ilimin Allah ta'ala ba shi da wata iyaka da zaka ce iyakar ilimi, babu wannan. Sau Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa inna Allah ya alamuhu. A cikin wannan akwai abubuwa biyu. Na farko akwai kwaɗaitarwa. Idan kana aikin kirki aka ce Allah ya sani, to kaga an zaburar da kai akan ka ƙara dagewa. Idan kana yin abu na kuskure aka ce Allah ya sani, to ana tsorata ka kenan cewa ka kiyayi kanka. Domin a cikin waɗannan abubuwa guda biyu da Allah ta'ala ya faɗa, annafaqatu wan nadhru, kowanne za a iya yin sa ta fuska da zai zama karɓaɓɓe, kuma za a iya yin sa ta fuska da ba zai zama karɓaɓɓe ba. A baya ayoyin da muka karanta sun gaya mana mahimmancin ciyarwa, sun kwaɗaitar da mu ciyarwa, sun gaya mana falalar ciyarwa, amma sun ja kunnenmu da abubuwa guda uku. Kada a samu almannu, kada a samu al'aza, kada a samu arriya'u. Duk wanda zai aikin alheri na hanyar fidda kuɗinsa ko dukiyarsa domin tallafawa addinin Allah ko taimakawa bayin Allah, to ya kiyayi yin gori. Kada ka ba da kuɗinka an yi aikin addinin Allah, ka zo kana gori cewa da ba dan kai ba da ba a yi masallacin nan ba, da ba dan kai ba da ba a yi makarantar can ba, da ba dan kai ba da ba a mallaki motar can ba, da ba dan kai ba da waɗancan ba su yi karatu ba ko ba su yi kaza ba. Ba a son ka dinga yin gori in kai aikin kirki na taimakon addinin Allah. Haka kuma idan wani ka yi wa aikin alherin nan, kada ka dinga ai da ba dan na taimake ka ba da yanzu kana cikin wahala, da ba dan na baka ba da yanzu baka da shi, da ba dan na taimake ka ba, ka dinga masa gori. To Allah ta'ala baya son kai alheri kuma ka zo kana yi wa wanda ka yi ma gori. Sannan kuma cutarwa, ka ba mutum ɗin ko baka ba shi ba, kuma ka je kana faɗin baƙaƙen maganganu da mugayen maganganu a kansa, ya fiye naci, ya fiye roƙo, haka ya ta damuna, haka ya ta takura ni, ya ta kaza, tilasta sa na bashi, kai wannan mutum akwai magiya, akwai roƙo, akwai naci, kai ta ɓata shi da baƙaƙen maganganu. To Allah ya hana wannan. Da kuma wanda za ka yi don riya, don jama'a su gani su yaba maka cewa kana yi ne don yaban mutane, don ganin mutane, don ƙarfafa mutane, ba don Allah kake yi ba. To waɗannan abubuwa guda uku aka ja kunnen mu cewa mu kiyaye su a lokacin da muke ciyarwa ta wajibi ko muke ciyarwa ta mustahabbi ga addinin Allah ko ga bayin Allah. To haka nan kuma shi ma bakance, mutum zai iya ɗaukan alwashi ko ya yi bakance, a cikin bakancen nasa akwai saɓon Allah. Kamar yadda Annabi alaihi salatu wassalam ya hango wani daga cikin sahabbai ana kiransa Abu Isra'il, kamar yadda Bukhari ya rawaito hadisin mai lamba ta 6704, Abu Dawud ya rawaito shi mai lamba ta 3300, Ibn Majah ya rawaito shi mai lamba ta 2136. To daga Abdullahi dan Abbas ya ce wata rana Annabi alaihi salatu wassalam yana yin huɗuba, sai ga wani mutum a tsaye a rana, ya tsaya a tsakiyar rana tsaka. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya tambaya, shi wannan fa da ya tsaya a rana? Sai suka ce sunansa Abu Isra'il. Shi ya yi bakance yau ba zai abu huɗu ba. Na farko ya yi bakance zai tsaya cak ba zai zauna ba, yau wunin gaba ɗaya a tsaye zai yi shi. To wannan ibada ne, ka tsaya kawai ka ƙi zama wuni guda. Ya ce ya yi alkawari yau ba zai zauna ba. Sannan na biyu, ba zai yi magana da kowa ba. Sannan na uku, ba zai shiga inuwa ba. Sannan na huɗu, azumi yake yi. In ka kula waɗannan abubuwa guda huɗu da Abu Isra'ila ya lissafo, Ɗaya ne kawai ibada. Cewan ba za ka yi magana ba, wa ya hana ka yin magana a lokacin da ta dace? Cewan ba za ka shiga inuwa ba, wa ya ce ka shiga rana bayan ga inuwa? Cewan ba za ka zauna ba, a tsaye za ka wuni, wa ya ce ka wuni a tsaye? Ba ibada kake yi ba. Da haka Annabi alaihi salatu wassalam da ya ji waɗannan abubuwa guda huɗu da wannan bawan Allah Abu Isra'il ya yi bakance, zai tsaya a tsaye ba zai zauna ba, zai tsaya a rana ba zai shiga inuwa ba, kuma ba zai yi magana da kowa ba, zai yi shiru ya kurum har zuwa yamma, sannan yana azumi. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ku umarce shi ya yi magana. Kun ga ashe rashin yin magana ba addini ba ne, ba ibada ba ce a gurin da ya kamata a yi magana ɗin. Sannan ya ce ya shiga inuwa. Ashe zama a rana, in ba shari'a ce ta ce shiga rana ba, ba za ka shigar da kanka rana da sunan wai kana ibada ba. Sannan ya ce ya zauna. Kenan ba shari'a ce ta ce ka tsaya ba, to kana da iko ka zauna ko ka tsaya. Tsayuwar da ba addini ne ya sa ka ba, to ba za ka ɗauke ta ko ka mai da ita ibada ba. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce to ya cika azuminsa. Ashe a cikin waɗannan abubuwa guda huɗu da ya bakance zai aikata, ɗaya ne kaɗai addini, ɗaya ne kaɗai ibada. Da aka umarce shi da ya yi azumin, amma waɗancan abubuwan guda uku ya rushe su, kada ya ci gaba da aikata su. Kun ga a nan shi yasa Allah ta'ala ya ce au nazartum min nazrin, ko kuma abin da kuka ɗauki alwashi daga bakance, fa inna Allah ya'lamu. Allah ta'ala yana sanin wannan abin, sani na bayyanawa. Dama Allah ya sani, kuma yana sani, kuma ya sani, kuma ya game saninsa da dukkan komai. Ya san komai kafin ya faru, da lokacin faruwarsa da bayan faruwarsa. Ya san akwai, ya san babu, da babu da akwai duk suna cikin ilimin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ta'ala ce wa malu zalimina min ansar. Sai ce lalle wato azzalimai ba su da mai taimako. Ba Allah ba zai taimaki azzalimai ba a lahira, ko ba zai taimake su ba a duniya. Duk mai yin zalunci, ko da ya ga alamar nasara a farko, to ƙarshe dai sai ya ci ƙasa. Allah baya son zalunci, baya son azzalimai, kuma baya ba da gudunmawa ko taimako kowane iri ne ga masu aikata ainihin wato zalunci. Da muka kalli wannan aya, za mu ka ta zo mana da manya-manyan hukunce-hukunce guda biyu. Na farko shine maganan nafaka, ciyarwa da ɗan adam yake yi. Nafaka tana iya zama ta fuskoki da dama, kamar yadda na faɗa cewa, amma tana koma fuska na ne gina addini. Ana gina addini da dukiya da ilimi da lokaci. Sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sun yi fice a ɓangare huɗu. Duk wata daraja da mutum samu, to tana fitowa ne daga wannan tushe guda huɗu. Na farko shine imani. Sun yi imani, shi yasa Allah ta'ala yake kiransu da masu imani. Na biyu, sun yi fice a ilimi, saboda su suka yi karatu a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ƙur'ani na sauka, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana karanta musu suna koya. Don haka sun koyi Alƙur'ani, sun koyi rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ciki da bai. Duk abin da ya kamata a sani game da addinin Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana musu, ya sanar da su, ya fassara musu, ya aikata sun gani. Da haka sun fi kowa ilimin addinin Musulunci, don sun yi karatun daga tushe, sun yi shi daga asali, sun yi shi a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Na uku shine aiki. Sun yi fice a wajen aiki. Abin nan da suka koya, ba sun koya ne don su yi ado da shi, ko don su yi kwalliya, ko don su yi jayayya ko gardama ko musu ko nuna yawan ilimi ba. A'a, sukan zo su tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallama me Allah yake so a yi, da an gaya musu sai su je su yi. Tun suna tambayan me za su yi, me za su bari, har ilimi ya kai suna tambayan me Allah ya fi so, wani aiki Allah ya fi so, wani aiki Allah ya fi so. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana bayyana musu aikin da Allah ya fi so, kuma suna aikatawa. Da haka sun yi fice wajen aiki da ilimi. Sannan na uku shine ad-da'watu ila Allah. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sun yi fice wajen ɗaukaka addinin Allah da yaɗa addinin Allah da kira zuwa ga addinin Allah da kare addinin Allah. Sun fita, sun ba da lokacinsu, sun ba da dukiyarsu, sun bayar da lokutansu, Sun bayar da iliminsu, sun haƙura da jin daɗinsu, sun haƙura da garuruwansu, sun fita sun yaɗa addinin Allah har ya zo mana nan. In ka duba tarihin sahabbai, mafi yawansu kaburburansu ma baya Jaziratul Arab. Sun yi tafiya mai tsawo, sun shiga gari da gari, sun ɗauki wannan saƙo na musulunci. Duk da suka ji, sai su kafa makaranta, su koya wa mutane addini, su koya musu Ƙur'ani, su amsa musu fatoyi, su kuma gaya musu abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a bari. To da waɗannan abubuwan sahabban manzon Allah suka yi fice. Don ka ɗauki ɗaya daga cikin waɗannan ɗin, shine ɗaukaka addinin Allah ta hanyar bayar da rai da lokaci da ilimi da dukiya. Sun ba da dukiyarsu, sun ba da kuɗinsu, sun fito da duk abin da suka mallaka, sun yada addinin Allah da shi, sun kuma gina bayan Allah. To da haka harkar ciyarwa, in muka duba Alƙur'ani a cikin wannan sura ta Suratul Baqara, Allah ta'ala ya gaya mana fuskokin ciyarwa har guda 14. Fuskokin ciyarwa har guda 14. In ka koma can aya ta 195, Allah ta'ala ce: "Wa anfiqu fi sabilillah wala tulqu bi aydikum ila tahlukati wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin." Allah ta'ala ce ku ciyar a tafarkin Allah, ku ciyar da dukiyarku domin kafa addinin Allah, domin kare addinin Allah, domin yada addinin Allah. Kar ku jefa hannayenku cikin halaka. A guri na biyu, sahabbai suka zo suka tambayi Annabi alaihi salatu wasalam a aya ta 215: "Yas'alunaka madha yunfiqun, qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabina wal yatama wal masakin wa banis sabil." Sai Allah ya gaya musu fuskokin da za su kashe dukiyarsu guda biyar dangane ga taimakawa bayan Allah. Daga ciki akwai iyaye, akwai makusanta, akwai marayu, akwai talakawa, akwai matafiyi da guzurinsa iyanki. Allah ta'ala ce yana son a saka dukiya, a bayar da dukiya a waɗannan wato ainihin a ɓangarori. Sannan guri na uku shine a cikin sura ta 219: "Yas'alunaka ma za yunfiqun, qul al'af." Suna tambayanka game da me za su ciyar, amsa shine abin da ya ragowa. Kakka ɗauki abin da za ka ci ka sha da iyalanka da iyayenka. So in Allah ya baka dukiya, ya baka ne dan ka ci, ka sha, kai sutura, kai magani, kai akan kanka. Sannan ka wadata iyayenka da suka haife ka, ka wadata 'ya'yanka, ka wadata matanka, ka wadata danginka, ka wadata maƙotanka, ka wadata makusantanka, ka wadata musulmi, kama taimaka wanda ba musulmi ba wajen aikin nafila na ciyar da dukiya. Duka waɗannan amfanin dukiya kenan da za ta yi wa mutum. Bisa Allah ya ce al'af, ma'ana abin da ya ragowa daga buƙatarka a ciki ake bayarwa. Idan Allah ya baka wanda zaka ci, ai zaka ɗauka ka ba wani, kai ma ka je kana nema ba. Sannan na huɗu, Allah ta'ala ya gaya mana wato irin yadda mutum ya ba wa Allah dukiyarsa aka yi amfani da ita wajen yada addinin Allah, ko ya ba da dukiyarsa aka yi amfani da ita wajen kafa addini ko taimakon addini ko taimakawa jama'a ko samar da wato abubuwan da ake buƙata na gina rayuwa, ya amfani da dukiyarsa, Allah ya kira wannan dukiya a matsayin rance, kamar ka ba Allah rance ne. Kuma Allah ta'ala shi kaɗai ne ake ba shi rance ya ninka ninkin ba ninkin, dan shi babu doka a kansa ta ninkin ba ninkin. Shi kaɗai ne zaka ba shi dukiya ya maka ninkin ba ninkin. Man zallazi qurdullaha qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Wane ne zai ba wa Allah rance, rance mai kyau, Allah ta'ala ya ninka masa ninkin ba ninkin? A Suratul Baqara aya ta 245. A guri na biyar shine inda Allah ta'ala ya kwadaitar da mu wajen ciyar da dukiya wajen fuska alheri. Duk abin alheri in ya zo, ka ba da dukiyarka a yi alheri da ita, kai kanka za ka ji daɗi, za ka ji farin ciki, za ka ji annashuwa, za ka ji wani irin wato yanayi mai kyau a zuciyarka lokacin da ka faranta ma wani, ka kyautata wa wani, ka ba wani, ko kuma kai wani abin alheri da shi. Shine Allah ta'ala ce: "Ayyuhal ladzina amanu anfiqu mimma razaqnakum." Ya ku masu imani, ku ciyar daga abin da na azurta ku da shi, min qabl an ya'tiya yawmun, kafin wata rana ta zo, la bay'un fihi, a wannan rana babu ciniki, wala khullatun, babu badadantaka, wala shafa'a, babu ceto, sai wanda Allah ya ba da izini akai. Suratul Baqara aya ta 245. Guri na shine Allah inda ya buga misali Domin ya ja hankalin mutane cewa dukiyar da suke ba wa Allah ko suke ba addinin Allah ko suke taimakon bayan Allah da ita ba asara ba ce. Sai Allah ya buga misali da wato alkama, yadda ake shuka alkama ta fitar da zangarniya, zangarniyar nan kuma ta fitar da ‘ya'ya mafi yawansu ɗari ɗari. Sai Allah ta'ala ce masalul lazina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah ta'ala ce kwatankwacin waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu a tafarkin Allah kamar ƙwaya ce ka shuka ta, ita kuma ƙwayar nan ta haifar da zangarniya guda bakwai. Kaga kenan. Haka dukiya kamar shuka ce, idan ka ba da dukiyarka aka taimaki addinin Allah ko a taimaka bayan Allah wajen gina musu rayuwa da kayan more rayuwa da abubuwan addini, to Allah ta'ala zai mayan maka ta waccan fuskar da Allah. Sannan shine bayanin wanda ya ciyar da dukiyarsa wato ba ta hanya ko kuma ta hanya da ta dace. Allah ta'ala ce allazina yunfiquna amwalahum fi sabilillah thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adhan lahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu a tafarkin Allah sannan ba sa biyar da gori ko cutarwa akan dukiyar da suka ciyar, Allah ya ce ladansu ya tabbata a wajen Allah mahaliccinsu, babu tsoro a gare su ko ba za su yi bakin ciki ba. A aya ta 262. Haka nan guri na takwas inda Allah ta'ala ya siffanta waɗanda suke ciyar da dukiya ta hanyar su yi gori ko su cutar ko su yi riya cewa dukiyarsu ba za ta yi albarka ba, sai ya maye kuma da cewa waɗanda suka ciyar da dukiyarsu domin neman yarda Allah su ko kamar misalin gona ce, a cikin gonan nan akwai 'ya'yan itace kala-kala, sannan kuma aka yi ruwan sama ya yi albarka ya yi yabanya, to wannan alherin haka zai ta yaɗuwa ya bi zuriyarka, ya bi ka a lahira, ya bi ka a duniya. Duk masu aikin alheri da kashe dukiyarsu domin taimakawa addinin Allah ya kafu da taimakawa bayan Allah samu rayuwa addini, samu rayuwar duniya mai kyau, waɗannan ba su asarar dukiya ba, yabanya suke shukawa. Za su ga alherin abin a kansu, a kan zuriyarsu, a kan rayuwarsu, a makomarsu, a lahirarsu, a kabarinsu, a gaban Allah ta'ala idan suka tsaya. Don haka Allah ta'ala ya buga wannan misali shine na takwas. Sannan Allah ta'ala ya kwaɗaitar da cewa a guri na takwas kenan a aya ta 267 cewa waɗanda suke ciyar da dukiyarsu ta fuska biyu, Allah ta'ala yana so in zaka ba da dukiyarka ka bayar da halal, ta halal, sannan kuma ka bayar da mai kyau, halal kuma mai kyau. Kada ka nufi mummuna, don mafi yawa mutane in an ce za a yi abu na Allah ba sa yin mai kyau. Sai mutum ya sai tsantsareriyar mota wacce zai dinga hawa, da wacce matarsa za ta hau, da wanda 'ya'yansa za kai su makaranta. Amma idan ƙungiya ta je ta ja masa aya, ta ja masa hadisi, ta kaɗaitar da shi, sai ya ce a je a nemi wata tsohuwar bas a ba su dinga tawazi, tana tafiya tana hayaki. Tunda dai Allah za a ba, to a je a siyo bas. Ba zai ɗauko sabuwa kar, ya ce yadda na sai sabuwar mota kar, na sai wa madan sabuwar mota kar, na sai wa ‘ya'yana sabuwar mota kar da ake kai su makaranta, to masu fita yaɗa addinin Allah su ma ba sabuwar mota kar. Sai ce a je a ɗauko tsohuwa, tsohuwan ma ba wato wacce ta gaji sosai, sai kenan sai a mata fenti kawai, sai a ce gashi nan ku je ku yi aikin Allah. Da kun fara sai ta fara lalacewa, ɗan kuɗin da aka tara duk ta cinye. Ko mutum ranar sallah zai sa a ma 'ya'yansa ɗinki mai kyau, mai kyau, mai kyau, a wa matansa ɗinki mai kyau, yayi mai kyau, amma aka ce ga marayu sai ya ce a duba mai arha a yi musu, a yi musu mai arha, tunda dai marayu ne ai ba sai sun sa mai kyau ba, a yi musu mai arha. In abinci ne sai ya ci mai kyau, mai kyau, da shi da iyalansu ci mai kyau, mai kyau. Amma idan an ce ga abinci za a yi na ciyarwa na Ramadan, sai ce a yi musu kunu mana, ko an sa sukari ma ko ba sa sukari ba, ba komai. Ma'ana shi kullum aka ce abu na Allah ne yana ga a yi mara kyau, a yi mai arha, amma abu ne na more rayuwa a yi mai kyau mai inganci. To Allah ta'ala ya kwaɗaitar da mu cewa idan za ku ciyar, ku dinga ciyar da mai kyau kuma daga halal. Wannan shine abin da Allah ta'ala yake so. Ya kwaɗaitar da mu wannan kuma ya yi kira mu mai wannan a cikin aya ta 267, ya ayyuhal ladhina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard wa la tayammamul khabitha Minhu tunfiqun wa lastum bi'akhizihi illa an tughmidu fihi. Haka wannan aya Allah ya zaburar da mu mu ciyar daga halal, sannan kuma mu ciyar da mai kyau, mu ba da mai kyau, saboda Allah zaka ba. Tunda Allah zaka ba, ka dinga ba da mai kyau yadda kai ma zaka samu lada mai kyau. Sai mutum ya fake da ka ba da kalilan, Allah ya baka kathiran. To ka ba da kathiran, Allah ya baka akatharu mana. Guri na 10 shine yadda Allah ta'ala ya gaya mana cewa shedan fa kullum hana ka yake ka aikin kirki. Idan ka ce zan ba da 5,000, in ba kai maza ka bayar ba, sai shedan ya ce ta yi yawa, mai da ita 3,000. In ba a zo an karɓa ba, sai ka ce saura fa 2,000. In ba a zo da gudu an karɓa ba, sai ka mai ta 1,000. Ƙarshe sai ka ce ga 100 ma dai a ba da kasira ƙalilan, Allah ya ba da kasira. So da haka shedan kullum ya idukumul faqara, yana wato yi maka alƙawarin cewa ko yana nuna maka cewa bayarwa da aikin Allah da dukiyarka kamar talauci zaka yi, kamar rashi zaka yi, kamar tawaya zaka samu. So da haka kullum sai ka ga in an ce ai aikin Allah, sai ka ga ƙananan kuɗi ne suke shiga cikin akwatin. Ba za ka ga manya-manya masu nauyi masu dubu-dubun nan ba, sai dai gani yan biyar biyar, yan goma goma, yan hamsin hamsin. To saboda haka ya kamata mu yi imani da wannan addinin cewa duk abin da muka ba Allah ta'ala ba mu yi asararsa ba, kuma za mu ga ninkin ba ninkin. Wannan shine guri na 10, aya ta 268. Guri na 11 da Allah ta'ala ya nuna mana amfanin ciyarwa da kuma alherin ciyarwa da yadda za mu ciyarwa a cikin Suratul Baqara shine aya ta 270 wacce muke karantawa yanzu: wa ma anfaqtum min nafaqatin wa aw nazartum min nazarin fa inna Allaha ya'lamu. Sannan za mu ga shafin nan gaba ɗaya, in kana da Alƙur'ani wanda yake bugun Madina, duk wannan shafin da Allah rama ya karanto mana duk akan maganar infaki ne. Duk maganar infaki za mu ta yi. Don haka za mu ta zaburawa sai mun ga ajihun mutane ya yi ƙasa tukunna, an yi ta ɗebowa ana fitarwa ana bawa addinin Allah, ana taimakawa bayan Allah. Za ka ga alherin abin, za ka ji daɗin rayuwarka idan ka zama mai infaki, mai ciyawa, mai taimako, mai aikin kirki. Sannan za mu ga ayar da ke bin wani ta ce ta 271, in tubdu sadaqati fa ni'ma hiya, wanda za mu yi bayaninta. Sannan aya ta 13 ita ce wa ma tunfiqu min khairin fa li anfusikum, abin da kuka ciyar na alheri Allah ya ce dan kanku ne, kanku kuka yi wa. Wanda ya ga ya ba da dukiyarsa ya taimaka addinin Allah ko ya taimaka bayan Allah, kansa yawa. To sannan kuma ta ƙarshe ta ce a ta 274, allazina yunfiquna malum bil-laili wan nahari sirran wa alaniyatan falahum ajrun inda rabbihim, wanda a nan kuma za mu ji bayani game da bayar da dukiya a kowane yanayi. Akwai lokacin za a nemi taimako da daddare ake son a tara kuɗin, akwai lokacin za a nemi taimako da rana ake son a tara kuɗin, akwai lokacin da a sirrance ake so ka ba da kuɗin, akwai lokacin da a fili ake so a ba da kuɗin domin wanda baya bayarwa ya ga ana bayarwa. Ya ayyukan farilla an fi son a bayyana su. In za ka ba da zakka, ka bayyana zakka ka bayar, don kaka mutu wani ya ce baka zakka. Amma aikin nafila ka yi shi a ɓoye. In za ka fidda dukiyar da ka san Allah ne ya wajabta maka ka fitar, ka yi a fili ka ce jama'a ku zo ga zakka a baku. To kaga ko wani ya ji zai ce eh lalle a gabana na taɓa ganin ya ba da zakka. Amma idan na nafila ne an fi son ka yi shi a ɓoye. Dama nafila ne ba tilasta aka saka ka yi ba, to an fi so ka sunna wa mutum a ɓoye, ba wanda ya gani ba wanda ya sani. Abin hatta la ta'lamu shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, ka yi abin a ɓoye har hannunka ɗayan bai san abin da ɗayan ya bayar ba. To ana so mutum ya kai wannan matsayin dangane ga abin da ya shafi ciyarwa. Haka nan muka koma kan maganar wato ainihin bakance, za mu ga cewa wata al'ada ce ko wata ɗabi'a ce ko wani yanayi ne da musulunci ya zo ya samu mutane suna yi wajen abin da ya shafi wato ɗora ma kansu wani nauyi da Allah ta'ala bai ɗora musu ba, suke ɗora ma kansu ta hanyar wato ainihin bakance. Bakance a ta'arifinsa shine mutum ya lazumta wa kansa ibadar da ba a tilasta masa ba, ya tilasta wa kansa. Kala biyu ne, akwai mai sharaɗi, akwai mara sharaɗi, akwai mai tafsiri, akwai mara tafsiri. Mai bambancin su? Misali mutum ya ce na yi alkawari tsakanina da Allah duk wata sai na yi azumin kwana 8, Litinin da Alhamis, Litinin da Alhamis. In ka faɗi haka, to kai yanzu azumin Litinin da Alhamis ba sunna ba ne a kanka, ya koma wajibi. Ku kula da kyau fa, Kai azumin Litinin da Alhamis, amma ka ja bakin ka kai shiru. Ranar da ka ji ba za ka iya ba, ba sai ka yi ba. Amma ka ce, a'a, ai ni na riga na wa Allah alkawari, duk Alhamis da duk Litinin sai na yi azumi, to kana faɗar haka dole ya sai ka yi, dole sai ka yi. Saboda ka mai da shi mai bakance, ka mai da shi wajibi. Shi kuma idan ka mai da abu wajibi a kanka, yanzu kai ya tashi a kanka daga sunna ya koma wajibi. Saboda Allah ya ce wal yufu nuzurahum, in suka yi alkawari su cika. Yufuna bin nazari, suna cikawa da alwashi. Kenan ba a ce ka yi ba, amma in ka yi tilas ka cika. Ko kuma ka ce na yi alkawari duk sanda na samu kuɗi 10,000 sai na yi sadakar 2,000 a ciki. Kai ko me na samu sai na ba da 20% sadaka fi sabilillahi. Ba fa saka aka yi ba, kai ka ɗora ma kanka. To sai ka samu miliyan 10, kaga tila ka ba da biyu. Sai ka samu miliyan 100, kaga dole ka ba da 20. Sai ka samu miliyan 1000, kaga dole ka ba da miliyan 200. To in ya fara girma sai ya tsorata ka. Da lokacin da kai alkawarin kana samun 1,000 ne, sai ka ga 200 ba matsala. Sai ka zo kana samun 100,000, kana ga 20,000 ba matsala. Sai ka zo kana samun miliyan 10, sai ka fara jin kuma nauyin fidda miliyan 2. Sai miliyan 100 ta zo, sai ka ji nauyin fitar da 20. Kai ka ce za ka dinga ba da 20%. Kai wa Allah alkawari, ƙara ka ja bakinka kai shiru. Wani yana cikin talauci, bai san girman kuɗi ba, bai san nauyin kuɗi ba, bai san ƙimar kuɗi ba, bai san darajar kuɗi ba, bai san wahalar tara kuɗi ba, bai san wahalar kashe kuɗi ba. Kawai sai ce, a bari dai mu samu kuɗi, ai insha Allah sai na sayo masu da'awa mota 40, sai na gina masallatai da marakis, sai na ɗauki nauyin mutum 1000 sun tafi waje sun yi karatu. Sai kuɗin suka zo, kuɗi suka zo kuma aka jarabce shi da son su, aka jarabce shi da rowa. Sai kaga kuma yana cika maka mai akara maka Allah da alƙawari ne, kuma yanzu na ga ba zan iya cika ba. To waye ce kai? Waye ce kai? Saboda man nazara an yuti Allah falyuti'hu, wa man nazara an ya'si Allah fala ya'si. Wanda ya ɗauko alƙawari cewa zai bi Allah, to ya bi Allah. Wanda ya ɗauko alƙawari zai saba Allah, kada ya saba Allah. Shi sa aka ce shi alwashi wanda zaka ce na ɗora ma kaina duk wata zan yi kaza, ko duk sati zan yi kaza, ko zan dinga yin kaza, wannan shine alwashin da baka sa sharaɗi ba. In ka ce idan Allah ya sa na ci jarabawa, ko Allah ya sa na sai da kayan nan, ko Allah ya sa na gama karatun nan lafiya na fita da kyakkyawan sakamako, ko Allah ya sa na samu kuɗi kaza, ko na samu riba kaza, ka sa sharaɗi, ni kuma ne alƙawari zan yi kaza. To wannan alƙawarin shine ake so duka bin sai ka cika, sai ka cika. Ko mutuwa kai sai an cika maka wannan alkawarin. Kun ga wata mata da ta shiga jirgin ruwa yana tambal-tambal, sai ta ce, ya Allah, idan ka tseratar da ni daga jirgin ruwan nan, ni kuma na alkawari zan yi azumi na wata guda. Sai kuma Allah ya tseratar da ita, kafin ta yi azumin sai ta rasu. Kaga ta rasu da me? Da bashin azumin wata guda a kanta. Sai ‘yarta ta zo ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce, ya Rasulallah, mahaifiyata ta ɗau alkawari idan Allah ta'ala ya tseratar da ita daga wani jirgin ruwa da ta shiga wanda ya so ya kife, ta yi alkawari za ta yi azumi na wata guda. To gashi kuma ta rasu ba tare da ta yi wannan azumin ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ki mata wannan azumin, ki sauke mata wannan nauyin. Da haka kenan waɗannan hadisai da suke karantar da mu wajabcin cikawa da alwashi idan mutum ya ɗauka, ko dai alwashi ne da mutum ya yi shi mai mafita, wato mai fassara, kamar ka ce zan yi kaza a lokaci kaza, ko kuma zan yi na wa Allah alkawarin in dai na samu dama zan yi kaza, ko kuma zan dinga yin kaza kawai ba tare da ka sa sharaɗi ba. To waɗannan guda biyun dole in ka yi su ka cika su. Saboda wannan hadisi na Imam Bukhari mai lamba 6,660 da 96, mai lamba ta 6,700, da kuma ruwayan Abu Dawud mai lamba ta 3,289, da ruwayan Tirmidhi mai lamba ta 526, da ruwayan Ibn Majah mai 2126, da kuma ya zo a cikin Musnad na Imam Ahmad da kuma Ibn Hibban da Imam Nasa'i a cikin Al-Kubra, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a wannan hadisi na Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, wanda ya alwashi zai bi Allah to ya bi shi, wanda ya ɗau alwashi zai saba wa Allah. Sai ka ce in na samu kuɗi sai na ɗaure ɗan uwana, Sai Allah ya baka kuɗin, to kaka ɗaure shi. Ko kuma dama wani ya ci mutunci na, in na samu dama sai na rama, to kaka rama ɗin. Idan alwashinka na saɓo ne, ko na cutar da wani ne, ko na zalunci ne, ko na cin zali ne, ko kuma ba abu ne mara kyau zaka aikata, gashi kayan alkawari tsakaninka da Allah zaka aikata mummuna, to ka bar mummuna sai kai ka fara irin ta rantsuwa. Shine ka je ka ciyar da miskini 10 ko ka ɗinka musu tufafi su 10. To haka na hadisin Imran bin Hussein ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu bakance a cikin saɓon Allah. Haka nan kuma abin da ɗan adam bai mallaka ba, sai ka ce na yi alwashi zan bayar da mota alarama, ta ka ce ko babur ɗin alarama ko keken alarama naka ne, sai kawai ka ce alarama kekenka za ka fito da shi a ba wani. Me ya faru? Ka ce alwashi na yi, idan Allah ya sa na gama abin nan lafiya, na zo lafiya, zan yi sadaka da babur ɗinka ko motarka ko kekenka. Sai ce to naka ne. Kaga ashe ba za ka yi bakance akan abin da ba mallakarka ba, ba kayanka ba, sai akan abin da ka mallaka, sai wanda kake iko da shi, sai kuma abin da ba saban Allah ba ne. To shi yasa a wannan ruwaya ta Imam Muslim kenan da Abu Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah. Haka na a wata ruwaya ta zo daga Abdullahi, daga Sayyidina Umar da kuma ɗansa Ibn Umar, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi hani ga barin ɗaukan alwashi. Domin mutane da yawa sukan ɗauki alwashi ne a lokacin da ba su da dama, in damar ta zo sai su kasa. Ko mutum ya ɗauki alwashi a lokacin da yake ga wato yana da dama, sai kuma daga baya damar ta ƙi samuwa, sai ya zo ya kasa cikawa. Ga alkawari yawa Allah kuma gashi ya kasa cikawa. To ƙara kai shiru da bakinka, ka bar niyya a zuciyarka cewa Allah ka ba mu dama mai aikin kirki. Amma kada ka yi alkawari cewa za ka yi kuma ka zo ka kasa yi. Ya ce dama ana fidda abin ne daga marowaci, bai saba kyauta ba, bai saba alheri ba, bai saba tsayuwar dare ba, bai saba aikin lada ba, sai ya ce na yi alkawari zan yi kaza, domin a ɗaure shi a fidda wannan daga jikinsa. To haka nan kuma a wani hadisi na Abu Hurairata wanda ya zo a Bukhari da Muslim, shi ma yake cewa hakika bakance wato baya kusantawa daga ɗan adam da wani abu wanda Allah bai kaddara masa ba, sai dai kawai bakance yakan yi muwafaka ne da kaddara, sai Allah ta'ala ya fitar daga marowaci abin da shi marowacin baya son ya fitar daga gare shi. To haka nan ya zo a zamanin jahiliya sun kasance suna yin bakance. Shi bakance al'ada ce da daddiya a cikin addini, ana yin sa. Shi yasa ake cewa anni nazartu laka ma fi batni muharrara, cikin kisar wato mata Imran, ita ma ta yi bakance in Allah ya bata ɗa kaza kaza, ni nazartu lirrahmani sauman. Kenan tun zamanin kafin zuwa musulunci ana yin bakance. To haka a zamanin jahiliya ma sukan yi bakance. Shi yasa a cikin kissa da aka kawo mana ta Abdul Muttalib cewa ya yi bakance idan Allah ta'ala ya bashi ‘ya'ya 10 maza a jere zai yanka na 10. Sai kuma na 10 ya zamo wa? Sai zamo Abdullahi mahaifin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sai Allah ya sa masa sansa. Sai ya je tambayi wata mata, to ni gashi na yi bakance zan yanka ɗana na 10, kuma gashi ɗan na 10 na fi sansa, yanzu ya za a yi? Ta ce a to in an kashe mutum a cikin ku nawa ake bayarwa? Aka ce raƙumi 100. Ta ce to a je a yi ƙuri'a tsakaninsa da raƙumi 100. Aka yi da raƙumi 100, sai abin ya faɗa kansa. Aka ƙara 100, ya faɗa kan raƙumin, ya faɗa kansa, ya ta faɗa wa kansa har sai da aka kai kusan raƙumi 1000 tukunna, sannan ya faɗa kan raƙumin aka yanka su. To haka nan kuma Nutaila matarsa wacce ta haifi Abdullahi dan Abbas, matar Abbas wacce ta haifi Abdullahi dan Abbas, ko wacce kai ta haifi Abbas, matarsa wacce ta haifi Abbas, Nutaila sunanta. To ita ɗin ma ta yi bakance, wata rana Abbas ɗin yana yaro sai ya ɓata. Da ya ɓata sai ta je Ka'aba ta ɗaga ta ce ya Allah, ɗana Abbas ya ɓata, idan an gan shi na yi alkawari zan yi wa Ka'aba riga da zanin dibaji, wato zani ne mai tsadar gaske. Ta ce Allah, in dai an ga ɗana to na yi alkawari zan wa ɗakin nan riga mai tsada ta dibaji. Da aka gan shi kuma sai da ta samo dibajin ta Ka'aba riga da shi. To kaga wannan bakance ne. Haka nan Sayyidina Umar ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya Rasulullah, na yi bakance a zamanin jahiliya zan yi itikafi dare gaba ɗaya zan yi a masallaci mai alfarma. Na yi alkawari cewa zan shiga cikin wato masallaci mai alfarma tun daga dare har sai gari ya waye. Na yi wannan alkawarin. Manzo Allah ya ce je ka cika alkawarinka. Kenan wani yana yin itikafi Itikafi sunna ne, mustahabbi ne. In kayi kana da lada, in baka yi ba baka da alhaki. Amma an kace ai ni nayi alkawari wannan shekarar sai na itikafi na kwana 10, to yanzu kai ya tashi daga sunna daga kanka ya zama wajibi. Tilas ne ko me kake ka bari ka zo ka shiga masallaci kai kwana 10, domin kai ka faɗa da bakinka, baki shi ka ɗaura wuya ko yanka wuyan yake yi?
Yanka wuya. Duka.
To kaga duka yana yi, yana ɗaura wuya yana yanka wuya. To saboda haka wannan a bakancen kenan. To haka nan wata rana aka samu wani mutum kawai, wai wani tsoho, wai sai ya alkawari wai zai je Maka a ƙasa. Gashi tsoho fa, kuma wai alkawari zai je Maka a ƙasa haka. Shikenan yansa suka ce to bismillah baba. Yaransa masu ƙarfafa guda biyu suka rako shi. Ana tafiya, in ya gaji sai ɗaya ya riƙe kafarsa ɗaya tsaya, ɗaya ya riƙe kafaɗarsa ɗaya, ana tafiya. Ya gaji, ya gaji, ya gaji, kuma ya alkawari ba zai hawa, kuma gashi ya gaji, kuma ya alkawari. So da haka ake tafiya da shi, wannan ya riƙe kafaɗa ɗaya, wannan ya riƙe kafaɗa ɗaya, ana tafiya da shi. To inda Allah ya taimake shi sai aka gamu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai manzon Allah ya ce wannan tsohon fa da ake ta cicciɓarsa. Sai ayansa suka ce ya Rasulullah, alkawari ya za shi Maka a ƙasa. Sai manzo Allah ya ce kai tsoho, hau da Allah, hau abin hawanka. Allah ta'ala ya wadatu ga barin wannan bakancan. Ai akwai azaba cikin wannan. Ai tafiya a ƙasan akwai azaba, kuma ba zai iya ba. Ka kamar wancan wanda ya tsaya a ranar ne ai. Ya ce ba zai shiga inuwa ba, ya kuma tsaya ya ce ba zai zauna ba, kuma ya ce ba zai magana ba. Kaga wannan duk a cire shi daga ciki, duk na saban Allah ne. Kana da abin hawanka sai kawai ka tafi a ƙasa, to wani abu mai addinin Allah zai karu dan ka je a ƙasa, banda kai da zaka sha wahala. Zaka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya hau ya je ya hajin, amma ya akan abin hawa. Wannan tafiyar da ya ce zai a ƙasa wacce ya kasa, wato a janye ta. Kun ga wannan yana nuna mana kenan wato bakance yana iya zama mutum ya yi shi a hanya mai kyau, ko mutum zai iya yin bakance a hanyar da wato ainihin ba bata dace ba. Shi sa Allah ta'ala da ya tashi magana akan ciyarwar da bakancan sai ya ce mana wa ma anfaqatum min nafaqati, abinda kuka ciyar na ciyarwa. Anan ciyarwa na kira ce fi siyaqi shart, ta hada kaɗan, ta hada mai yawa, ta hada na wajibi, ta hada na mustahabbi, ta hada wanda aka yi akan addinin Allah, ta hada wanda aka yi akan bayan Allah. Domin duk inda ake kashe dukiya duk duniyan nan, in ka duba inda ake kashe dukiya, zaka ga mu musulmi kashe dukiyarmu a fuska biyu ce. Fuska ta farko, mu gina addinin Allah. Masu gina masallatai masu ke yi gina addinin Allah, masu gina makarantu na islamiyya gina addinin Allah suke yi, masu ba da scholarship 'ya'yan musulmi su je su karatu ko na likitanci ko injiniyanci ko sauran fannoni masu amfani don su dawo al'ummar musulmi su samu cike gurbin wannan ɓangaren, duk su ma me suke yi? Gina addinin Allah suke yi. Masu siyan motoci da babura da bayar da kuɗi ga masu da'awa su tafi ƙauyuka su je su karantar da mutane, su raba musu taki, su koya musu sana'a, su koya musu ilimi. A je wani guri sun musulunta amma ba su da sana'a, a zauna a koya musu sana'a ta noma, ko a koya musu dabaru na kiwo, ko a koya musu dabaru na ilimi. A ɗebi 'ya'yansu a kawo su birni a sa su a makaranta su yi ilimi su koma su je su karantar da iyayensu, ko a koya musu sana'a su je su baza sana'a. Domin addini sai da sana'a, sai da ilimi, sai da kuɗi, sai da ilimi. Da haka duk inda musulmi yake ana son a samu ilimi a gurin, kuma a samu ana sana'a a gurin. Musulunci bai daka zauna ba ka da ilimi ba, ko bai daka zauna ba ka da aikin yi ba. Don mara aikin yi komai zai iya yi. Duk mara aikin yi fa yana da aikin yi. Aikin yinsa shine ɗanyen aiki. In ba kai aikin kirki ba sai ka yi aika-aika ko ka yi mummunan aiki. To shi yasa musulunci ya ce kai ilimi kuma ka koyi sana'a. Da ilimi za ka taimaki kanka, ka taimaki kuma addininka. Sannan da kuɗi za ka taimaki kanka, ka taimaki addininka. So an ce ai rijiyoyi, kun ga yin rijiyoyi aiki ne na da'awa kuma aiki ne na raya bayan Allah. Aka ce a gina makarantu, gina makarantu shi ma aiki ne na raya addinin Allah da raya bayan Allah. Ko aka ce a je a yi titi, ko a sai fili a makabarta, ko a je a yi wa mutane gada, ko a je a yi musu asibiti, ko a yi musu cibiyar koyar sana'a, ko a je a gina musu ɗakin karatu, ko a ɗauki 'ya'yansu a je a sa su a makaranta su je su koyi ilimin zamani don su samu abin da za su riƙe kansu. Domin ka koyawa mutum kamun kifi ya fi ka bashi kifin. Domin ka saba wa mutum da bashi kifi gashashe, ka sai ka gasa kifin, ka cire ƙayar, Ka cire karnin ka bashi ya ci, to zuciya za ka kashe masa. Amma ka ce zo mu je bakin ruwa, kaga yadda ake yin fatsa, kaga yadda ake sa kalli, kaga yadda ake jefawa, ga yadda ake kamawa. To in ya saba kamawa, wata ran sai ya arziki a wajen kamawar. Za suka ce ka bawa, ka koya wa mutum kamun kifi ya fi ka je ka dinga bashi dafaffe gasasshen kifi. Wannan kai masa haka, wato ranar da baka bashi ba yana cikin yunwa kenan. Saboda haka a koya ma 'ya'yan musulmi sana'o'i, a ɗebo mutane daga ƙauyuka a kawo su birni su yi karatu, su yi ilimi, su je su karantar da 'yan uwansu. A koya musu sana'o'i su je su koyar da 'yan uwansu. Sana'ar noma ta zama ta zamani, a zamanantar musu da yadda ake sana'ar noma wadda za ka sha wahala kaɗan ka samu arziki mai yawa. A koya musu yadda ake kiwo, ka sha wahala kaɗan ka samu arziki mai yawa. Yanzu an daina shan wahala mai yawa kuma a samu arziki kaɗan. Zamani ya zo da dabarar noma wadda ɗan guri ƙanƙani sai kai abu mai yawa. Yanzu 'yan fulawoyin nan da muke shuka a ƙofar gidajenmu da kuma kewayen gidanmu, za ka iya cire su yanzu ka shuka abin da za a yi amfani da shi a gidan, sai ya zama gurin ya zama lambu da anan za a dinga samun kayan marmari, anan za a dinga samun kayan cefane, su tattasai, attaruhu, tumatiri, albasa, duka za a iya yin su a gefen gida. Yanzu an gano shuka fulawoyin nan kawai a mai da gurin ya zama gurin da za a iya samun kuɗi. A shuka abin da zai iya zama su gwanda ɗin nan, su ayaban nan, ana yin 'yan wuri waɗanda za ka zo ka ga gidanka ya yi kore shar, kuma sannan ana samun kuɗi ko ana samun abin da za a ci a sha. Duk wannan dabara ce. ‘Yan gonarka ƙanƙanuwa sai ka zo ka sarrafa ta, ka yi amfani da ita, ka zuba arziki mai yawa. Da ku sai ka ga babban gona, amma abin da za a samu ma ba zai isa a sai taki ba. To yanzu dabara tana nan, dabara mu koya wa mutanenmu dabarar noma na zamani da dabarar kiwo ta zamani da kuma yadda ake kare muhalli da yadda ake neman kuɗi cikin sauƙi ba tare da an sha wahala mai yawa ba, saboda buƙatar da ake yi nasu kuma na halal ba tare da an saɓi Allah ba. To wannan yana cikin abin da wannan aya ta'ala, wannan aya take kwaɗaitar da mu dangane ga ciyarwa, don ba za ka ciyar ba sai ka samu ai. To shi yasa kaga a cikin wannan aya akwai kwaɗaitarwa a nema, kuma a nema ta halal. Sannan wanda zai ciyar, Allah ta'ala ya sa ya yi abu biyu kuma ya hana shi abu uku. Abu ukun da aka ce aka hana ka, an hana ka gori, an hana ka cutarwa, an hana ka riya. Sannan umarce ka ka nemi halal, ka ciyar daga halal, sannan kuma ka ciyar da mai kyau, ka bayar da abu mai kyau, ka bayar da abu mai daraja, wanda ka ba ɗin ya ga shi ma an bashi abu mai daraja, ko bai kai naka ba ya zama dai ka bashi ainihin wato mai daraja. To shi yasa Allah ta'ala ya ce mana fa inna Allaha ya'lamu. Da haka malamai suka ce a cikin wannan aya akwai kwadaitarwa, akwai kuma tsoratarwa. Wanda ciyarwarsa ta zamo irin wacce Allah yake so ne, to Allah ta'ala yana sane da wannan, ma'ana zai masa sakamako mai kyau game da wannan ciyarwa. Wanda ciyarwarsa ta zama akwai cutarwa, akwai riya, akwai kuma wato ainihin a gori, akwai kuma nema ta hanyar da bata dace ba, ko ciyarwa ta hanyar da bata dace ba, to wannan shi kuma ana jan kunnensa cewa zai iya gamuwa da wato fushin Allah ko azabar Allah. Shi sa Allah ta'ala ce wa malil zalimina min ansar. Al ansaru jam'u nasir, wanda zai taimake ka, ya baka kariya, ya agaje ka, ya tallafe ka ko ya tsare ka, shine nasir. Ansar masu taimako, masu ba da kariya, masu ba da agaji. Dama Allah shi ke tsarewa, shi ke karewa, shi ke kiyayewa. To in ba Allah ne ya kiyaye ka ba, ba wanda ya isa ya kiyaye ka. In Allah bai taimake ka ba, ba wanda ya isa ya taimake ka. Idan Allah bai baka ba, ba wanda ya isa ya baka. Idan Allah ta'ala ya hana ka kuma, duk duniya nan bata isa ainihin wato ta baka ba. Shi a cikin wannan aya akwai zaburar da mu akan mu nisanci zalunci, domin Allah ya ce azzalimi ba shi da mai taimako. Allah kuma Annabi sallallahu ya ce mana unsur akaka zaliman aw mazluman, ka taimaki dan uwanka a hali biyu. Idan ka ga dan uwanka zai yi zalunci, ka taimake shi, ka hana shi. Idan ka ga dan uwanka an zalunce shi, ka taimake shi, ka nemo masa haƙƙinsa. Kenan a hali biyu, wanda aka zalunta da wanda ya zalunci suna buƙatar a taimake su. Idan ka zo kawai mutum nasiha, kaiwa ne, zalunci fa ba kyau, zalunci bai dace ba, zalunci duhu ne, zalunci sai an ɗaukawa wanda ya yi abin haƙƙinsa. Ittaqi da'awatal mazlum fa innahu laysa bainaha wa bainal lahi hijab. Ka kiyayi kanka da addu'ar wanda ka cuta ya ce Allah ya isa, domin Allah ya isa ba ta da tsari tsakaninta da Allah.
Inna laysa bainaha wa bainal lahi hijab. To kaga awa mutane magana, watakila in ya ji wa'azi, ya ji karantarwa, ko ya yi zaluncin, ko yana zaluncin, ko ya yi niyyar yin zaluncin, sai ya fasa. Shi kuma wanda aka zalunta bai da ƙarfi, sai ka ce, to kai wane ya zalunce ka, zan je in tsaya maka. Yanzu akwai wani yana bin wani kuɗi, yana bin wani mutum kuɗi da yawa, sai ya hana shi. Sai je yake gaya ma wani, shi kuma wancan ɗin mai hali ne, mai iko ne, kuma irinsu ba a ci musu kuɗi. Sai ce, da Allah so nake ka taimake ni, ina bin wani kuɗi, na yi na yi ya bani, ya hana ni. Sai ce, nawa kake bin sa? Sai ya gaya masa, sai ce ungo.
Ya amshi faɗa.
Ya siyi faɗan. Su ce zo mu je. Ya ce a Alaji, eh, wane yana binka kaza? Ya ce eh. Ya ce to gashi na bashi, yanzu ni ne nake binka. To da ka ji sanda ka shirya ka kai min kuɗi na gida. Ya san kuɗin wannan ba za su ciyu ba, amma na wannan mai raunin za su ciyu. To wannan siyan rigima, ana son ka siyan rigima irin wannan.
Na'am.
In ka ga an zalunci mutum, an cinye masa kuɗi, kuma wanda ya cinye masa ɗin shi ba zai iya rigima da shi ba, ya fi ƙarfinsa. Kai kuma ka fi ƙarfin wancan wanda ya fi ƙarfin wannan ɗin. To sai ka taimaki wanda aka zalunta, ka ba shi haƙƙinsa, ka je ka karɓo masa. Ko kai lauya ne, ka je ka lauyi, ka lankwasu, ka lankwasu da yawa, ka ƙware a cikin harkar lauyancin nan, kuma ga wani talaka wani ya ƙwace masa fili ko gona ko gida, shi ko bai da kuɗin da zai ɗauki lauya. Sai ka je ka shiga ƙungiyar Muslim Lawyers Association, ƙungiyar lauyoyi musulmi waɗanda suke taimakawa masu karatun lauya da wayar da su akan yadda ake aikin lauya inda ya dace, da kuma tallafawa waɗanda suke da shari'a amma ba su da lauya ko ba su da halin ɗaukar lauya. Ka ce mu ga takaddun. Ka je kai bincike, ka tabbatar takaddun nasa ne, filin nasa ne, haƙƙinsa ne. Zuwa aka yi aka yi masa boko, ko aka yi masa turanci, ko aka yi aka canza masa wani abu, ko aka je lan aka soke takaddunsa aka yi sababbi, ko aka nuna masa rashin birni aka bashi ya sa hannu a wani gurin da bai san me sa hannu aka. Alhaji, sa hannu a nan. A to ina ne daidai ina? Kawai dangwala a nan. Ya dangwala, bai san ashe dangwala wannan an ƙwace masa gida ko fili ba. To sai ka je ka tsaya masa, ka ce ka bar kwabanka, kwabanka kakka kashi, ni lauya ne, kuma dama na shiga lauyancin nan ne domin in kare haƙƙin mai haƙƙi kuma in taimaki wanda bai da haƙƙi. Lauya ne mai kare rajin haƙƙin jama'a da aka cuta. Kaga irin wannan lauyan ai yayi kyau ko? To sai ka je ka taimake shi, haƙƙinsa ya fito, ya zo ya dinga maka, kai wannan yaro Allah shi ma albarka, me ka karanta? Lauya. To lauya ne kai, to Allah ya taimake ka, Allah ya saka ma da alheri. Yayi ta godiya saboda kayi amfani da karatunka ka taimake shi. To kaga unsur akaka zaliman aw mazluma. To kaga a nan ta yi amfani. Sannan kuma sai a nuna masa cewa zalunci duhu ne ranar alkiyama, az-zulmu zulumatun yawmal qiyama, duhu ne ranar alkiyama. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku kiyayi duhu, ku kiyayi zalunci, domin zalunci dufai ne ranar alkiyama. Wani kora yake cewa ku nisanci addu'a wanda aka zalunta, domin tana hawa sama kamar tartsatsin wuta, haka take yin sama. Wata ruwa yake cewa addu'a wanda aka zalunta karɓaɓɓiya ce, ko da fajiri ne, to fajircinsa yana kansa, amma addu'arsa tana nan karɓaɓɓiya ce. Kuma ya ce ku nisanci addu'an wanda aka zalunta ko da kafiri ne, domin ba ta da tsari tsakaninta da Allah. To kaga wannan yana nuna mana wato kiyayewa da nisantar shiga cikin haƙƙin jama'a da kuma ɗaukan alhakinsu. Sai a aya ta gaba Allah ta'ala ce in tubdu sadaqati fa ni'ma hiya. Idan kuka bayyana sadaka, madalla da ita. Akwai lokacin da za a buƙaci yin sadaka a fili. Me yasa ake yin sadaka a fili? Domin wani in ya gani sai ya kwaikwaya. Ba irin sadaka za ka ce to riƙe bakin buhun mu yi salfi. Yau wato gashi yana karɓar sadaka da ake bashi, yau wato ɗan sa a bakinka in gani, yau wato shikenan ɗan tauna, ɗan yi murmushi, a ba fi sabilillah. Wani ne wa kai masa sallama, mutumin yana riƙe da buhu, sai da ya fito sai ya ga mutum da kyamara kuma da wani da buhu ya riƙe, wai ya riƙe buhun a ɗauka. Sai ya shiga gida sa babban riga, ya ce kai riƙe buhun kai a ɗauka. Ka gani? Saboda haka in tubudu sadaqati fa ni'ma hi. Allah ta'ala ce kuka bayyana ainihin wato sadaka, madalla da ita. Ina ganin ya kamata mu tsaya ko? A nan za mu tsaya insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi tuntuɓan harshe ko muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Akwai tambayoyi. Malam, za a iya yin scanning da rana ko?
In ana azumi kenan.
Ok. Eh, to da aka ce za a sha ruwan ai yafi ko? A yi bayan an sha ruwa ɗin zai fi, bayan da scanning kala-kala ne. Akwai wanda ake zira abu a cikin bakin mutum ma. Akwai wanda ake shafa wani abu a ɗauka ko? Kala-kala ne. To kaga hankali ya fi kwanciya a ce bayan an sha ruwa a yi. Ba mu san wani kala ba ne, kan mu ce wanda yake karya azumi ne ko baya karyawa, ka ko mu ce ba mai karya azumi ba ne kuma ya karya. Saboda haka a bari a sha ruwan zai fi kwanciyar hankali. A gudunmawa da addu'o'i, wani bawan Allah ya kawo shinkafa mai keji 25 buhu 18. Ya kawo taliya katan shi ma 18. Ya ce a yi masa addu'a. Wani bawan Allah ya ba da garin masara 25 kg buhu 10, shinkafa 25 kg buhu 10, sai taliya katan 10, shuga 25 kg buhu 3, sai kuma mai shi kuma katan 3, sai atamfa turmi 100, sai shadda yadi 100. Sannan Her Excellency matar gwamna Hajiya Asma'u Inuwa Yahaya ta saka sola inverter a gidan marayu gaba ɗaya. To Allah ya saka mata da alheri. Sannan ta kuma aika da rice da sugar da spaghetti a dafawa marayu. To Hajiya Asma'u Inuwa Yahaya, yadda kika faranta wa marayu kika haskaka musu gidansu, haka ke ma Allah haskaka miki rayuwarki. Yadda kika ba su abinci da sutura da magani kika faranta musu rai, ke ma Allah ya faranta miki, Allah kuma ya saka miki da alheri. Zannuwa guda huɗu daga wata mata, a yi mata addu'a Allah ya gafarta wa ‘yarta da ta rasu. To wannan baiwa Allah muna addu'a, wannan ‘ya taki da ta rasu, Allah ya ji kanta ya mata rahama ya sa ta dace, Allah kuma ya sa tana aljanna firdausi. Yadda kuma kika damu da ‘yarki har kike mata addu'a, ke ma Allah ya baki masu yi miki wannan addu'a. To sannan sai masu neman addu'a, ba ni da lafiya ina roƙon addu'a. To Allah ya baka lafiya ko Allah ya baki lafiya, Allah ya ba dukkan marasa lafiya, Allah ya ba su lafiya, masu lafiya kuma Allah ya tsare musu. A taya ni da addu'a, an ɗauke min yara na, wai sai an biya kuɗin fansa. To Allah ya kubuto da su ba tare da an biya kuɗin fansan ba. Ina roƙon addu'a Allah ya shirya mu, ya shirya mun da yara na. To Allah ya shiryar da mu gaba ɗaya, shiryar da 'ya'yanmu da zuriyarmu, shiryayyun 'ya'yanmu Allah ya ƙara musu shiriya, kangararrun Allah ya shirya mana da su. Da sauran bukatu na jama'a gaba ɗaya muna addu'a, muna tawassali da suna Allah masu girma da sifofinsa maɗaukaka. Duk wanda yake da buƙata ta alheri Allah ya biya masa, wanda yake damuwa Allah ya yi masa. Rahamar da Allah yake saukawa a wannan wata Allah ya sa da rabon mu a ciki. Allah muna roƙonsa afuwarsa da gafararsa da rahamarsa da jin kansa da alkhairinsa, Allah ya sa mu a ciki. اللهم اهدنا فيمن هديت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. ولا حول ولا قوة إلا بالله.